بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Na ƙara yaban mahalicinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya gare shi. Gashi ya ci gaba da rayar da mu mun halarci wannan yini na ranar 9 ga watan 9, watan Ramadan, bana hijiran manzo alaihi salatu wassalam daga Maka zuwa Madina bisa ga umarnin Ubangiji tana da shekaru 1400 da shekara 43. Yau muke da 10 ga wata na Afril, watan 4, lissafin miladiyar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Sashin Kiristoci na da cewa bana take da 2000 da shekaru 22. Karatunmu cikin wannan sura mai girman daraja, Suratun Rum, mun yi karatu wato har zuwa kan aya ta 30 wato da biyu, inda muka tsaya jiya. Kuma Allah ya nuna tun daga aya ta 31 shi umarnin da yake wa manzo da sauran mumine musulmi duk gabaki ɗaya mu mai da lamuran mu kaf zuwa ga Allah, mu kasance munibi na ilaihi, masu komar da lamura zuwa gare shi. Ra'asul hikmati makhafatullahi. Duk wanda yake son ya wayi gari abin da ya yi akwai dace a ciki da nasara da hikma, to ya zama a cikin harkarsa tsoron Allah ce. Sai ce wata ƙuhu, kuma ku ji tsoronsa, wa qimus salata, kuma ku tsayar da sallah. Wani yana cewa goshin da babu sallah goshin jaki. To gara shi jaki ba mukallab ba ne ma, shi kan ya gaza jakin ma. Allah tsare mu. Kasheji ne, doka ce daga Allah, wala takunu minal mushrikin, kar ku kuskura ku kasance kuna daga masu haɗa Allah da wani. A zatin Allah shi ɗaya yake, aikin Allah shi kaɗai yake yi, gajiya ba ta shafar Ubangiji. Kuma Allah shi kaɗai yake a sunayensa da siffofinsa, baya da takwara ba wanda za a siffanta da Allah. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Kuma in mutum ya sake Hanyar kaɗaita Allah da ibada, to inda zai fantsama ya da malmala cikin mushrikai zai shiga. Su kuwa ba abin da suke yaƙi da shi irin tafiya cikin haɗin kai. Sai mutum ya zamanto minan lazina farraƙu dinahum, ya shiga cikin wanda suka rarraba addininsu, ba su da matsaya. Wa kanu shiya'an, suka zamanto ƙungiyoyi daban-daban, aƙida ba ta haɗa su ba, ibada ba ta haɗa su ba, matafiyar neman dukiya ba ta haɗa su ba, na wancan daban, na wancan daban, na wancan daban. Har ajiye muna wato ambata yadda aka sha bamban tsakanin 'yan communist da 'yan jari hujja, waɗanda duniya kawai ce a gabansu, rigiman neman kuɗi da girma da a ce suna da ƙarfi, suke ta ɗauki ba daɗi. Kuma duk gaba ɗaya in sun je lahira da wannan kafircin wuta suka yi gaba ɗaya, ba mai tsira a cikinsu. Allah ya mana tsari. To abun bakin ciki shine a samu wai mutum musulmi da Allah ya rufa wa asiri ya rasa yadda za a iya karanta Alkur'ani, hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai je ya samu yan wayansu guntattakin littattafa na mayaudara 'yan tsubu, su ce koma da ya karanta Alkur'ani ya hau sama tsirara ko ya jefa ayar Allah a masai, Allah ya mana tsari. Ko kuma ya ce an mayar da shi wato baran kafiran na Yahudu ko na Nasara ko na maguzawansu. Ce mai sunanka? Ya ce sunansa NGO. To in ka ji NGO ko, yawancinsu idan kafirai suka yi niyyar yakar musulmi sai su rarraba kansu. Wani ya je yaƙin a matsayin shi soja ne, wani ya je yaƙin a matsayin shi mai rabon fada ne, wani ya je yaƙin a matsayin cewa ai shi ya damu ne da yancin dan adam, Human Rights Watch. Ga sunan daban-daban, amma fa duk gaba ɗaya sun zo yaƙakku ne. Sai ne sunan wancan Human Rights Watch, sunan wancan dakaran sama, sunan wancan na ƙasa, sunan wancan NGO. Da da ne ma kake faɗan haka sai kai ta wahala kafin a gane, don wayansu sun zaɓi zama ba karatu, da haka ba su da labarin mai Allah ya ce, mai manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sun ce karanta Alƙur'ani da wuya, karanta hadisi da wuya, karanta fiqihu da wuya. To ya za ku yi? Suka ce za su yi ta tantalbate ta a tsakanin wayancan wato mutafarriquna ɗin, su buga can, su buga can. A nan za ka ga 'yan kirsla, in ka ce kalmar shahada sai ya yi, amma fa bai yadda da ita ba. Yawwa, shi ne ɗan ɗauko musu labaran musulmi ya kaiwa Yahudu ko Nasara. Kaiwa ga musulmi ya ce shi ba musulmi ba ne, shi kirslam ne. To kaga ko buhu aka yi makiris da wani ƙarfe ai hujewa zai yi, ko ba haka ba? To wai shi kirislam ne, wai zai gogi musulunci ne ya cuce shi. Aka ce menene? Ce ba haka yake nufi ba, ya tsakura ne a kiristanci, ya tsakura ne a musulunci, ya mulmula nasa. To amma a gurin Ubangiji ai musulmi musulmi, Yahudu yahudu, yawa ba ma guje ba ma guje, nasara nasara. To haka Allah ya san halin duk masu wannan mugun ra'ayi kuma ya yi bayani a kansu. Duk wanda ba musulmin ba, in Allah ya kawo bayaninsa a Alƙur'ani, sai ya nuna ƙarshensa asara da shiga jahannama ta har abada in ya mutu bai tuba ba.
Ko ba bayanan da Alkur'ani yake ta yi kenan ba? To su kuma ba su da juriya, bar ganin burgarsu daga tsaye da gashin baki da waye-waye, banza ne. Da sun sha wuya sai ihu. Ko asibiti ka je, naƙudar musulma daban, naƙudar kafura daban. Wallahi inda suka dinga ihu sai ka ji mamaki. Sai sun ga cewa matan musulmi, wai ko ba kwa jin zafin haihuwa ne? Musulmi ya san Allah ne, yana da tarbiyya ce ta dogara da Allah. Saboda haka sai Allah ya kawo mana lamura cikin sauƙi. Idan aka yi juyi na duniya, aka yi gobara, sai kafirai su ta ƙwallowa suna faɗawa rumfarsu ta ƙona su duka. Sai ce to suya za su yi kuɗi ya ƙone, ai su ma gara su ƙone. Ku fara ƙonan kenan kafin ta gaba ɗaya. Allah ya kiyaye mu. To sai Allah ya ce, wai za masan nasa durrun, idan wata cuta kamar ta tsananin fari ko tsananin talauci ko tsananin ciwo ta shafi annasa, mutane kafirai, menene a gaba? Da rabbahum munibina ilaihi, sai su roƙi ubangijinsu, su kira sunan Allah suna masu komawa ga Allah. Amma fa shi Allah ya nuna ko ana zaune gari lami lafiya, ko ana samu ko ana talauci, mu dai mu kasance munibi na ilaihi. To amma su ba za su zama munibi na ilallahi ba sai durru ya same su. To a ranar da suka shiga wahala sai kuma su fara kiran sunan Allah. Na taɓa ganin shugaban China a masallaci ina kafiransa ba ma guje, wai zai ruɗi duniya. Ga corona ta fito, ya je wajen liman a yi musu addu'a, a roƙa musu Allah. Sai ga shugaban China a masallaci, wanda ya gani ya gani, wanda bai gani ba ne bai gani ba. Ko ba a yi ba? To kaga idan da aka mulmula corona dan a razana, in ya razana din, to sai da ya razana ya zama munibi na ilallahi, tunda ya zo ya ce liman ya mara addu'a. Ko ba haka ba? To shi mutum kafiri idan durru ya shafi shi, to sai ya zamanto munibi na masu komawa ilaihi zuwa ga Allah, duna ghairihi, to wanda ba Allah ba sai su sake shi. Thumma idza azaqahum minhu rahma, sannan kuma idan Allah ya ɗanɗana musu wata tausayawa, kamar a ce fari ne ya zauna a ƙasarsu, komai ya bushe, ba abinci, ba ruwa, ba rarrausar iska, to ran nan kafirci za su ajiye shi. Don Allah ya ɗan in aka yi ruwa na sama ya jika ƙasa, suka tuna wahalar da suke ciki, ya ɗanɗana musu rahama, iza fariqun minhum, sai ga wasu jama'a daga cikin su kafiran, bi rabbihim yushrikun, sai a ce aitin da dodo ya yi kuka jiya ya ce za a yi ruwa, shi yasa aka yi. To dodo ne ya yi ruwa? Shi kuma mai bautar taurari, irin mashirkan da Annabi Ibrahim ya aran gama da su lokacin da ya zo Allah ya aiko shi, kasan ya yi fama da 'yan bautar sararin sama da rana da wata da taurari ko? To su kuma sai su ce ai an duba an ga za a yi ruwan lokaci kaza, ƙarfe kaza. To shi da kansa baya iya ce zai yi ruwan, sai ce za a yi. To waye zai yin? Allah ne. Me yasa bai faɗa ba? Kafirta ya yi. Kuma so nawa suka faɗa bai yiwun ba? Ai an faɗa ya fi so shirin masaki ko? To duk da haka in rahama ta zo ba za su yadda su ce Allah ya yi ba. Iza fariqun minhu bi rabbihim yushrikun, sai ga wayansu jama'a daga cikinsu wai da ubangijinsu suke tarayya, suke haɗa Allah da wani. To da suka sha wahala sun koma ga Allah.
Da Allah ya ɗanɗana musu rahama, sun koma ga shirka, kuma suna faɗar kalmomin shirkar. To me ya jawo? Allah ya ce:
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Allah ya nuna da ya ɗanɗana musu rahaman nan, bayan da sun koma ga Allah suna ce Allah kawo ruwa kaza kaza, suka aje shirka. Da ya ruwan suka koma shirka. Dalilin da yasa suka koma suna haɗa shi da wani, liyakfuru bima atainahum, don su butulcewa abin da muka ba su ne, kar su kira Allah su kira wani Allah. Allah ya ba su su kira wani, sun yi wa Allah butulci, sun yi wa Allah kafirci. To don su yi wannan ne suka koma suna wannan shirka. Sai Allah ya nuna musu to duniya gaba ɗaya da ba sa nan, yanzu ma da suke nan wata ran ba sa nan, wata ran an ji daɗi, wata ran ma babu. Wadda aka jin daɗin duniya ai tamattu'u ne, ɗan jin daɗi ne, ba wani jin daɗi ne mai ɗorewa da ɗaukan dogon lokaci ba. Tunda sun karaya sun koma ga Allah, ya kuma ɗanɗana musu wata tausayawa, ya musu ruwan sama, suka koma suna shirka don su kafirce bisa ga abin da ya ba su. Sai Allah ya ce fatamatta'u, shikenan ku je ku ɗan ji daɗin duniya ɗin. Fasawfa ta'lamun, nan gaba za ku san kun ja da mai ƙarfi shine Allah mai duniya mai lahira. Ci gaba.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون.
Am ko kuma anzalna alaihim sultanan, muka saukar musu da wata hujja ko wani littafi don shiryar da su su bi. Fahuwa menene? Ya takallamu bima kanu bihi yushrikun. Hujjan nan da muka saukar musu ko littafin nan da muka saukar musu, sai ya zo yana bayani, yana magana ga abin da suke kamawa suna haɗawa da Allah suna shirka. Sai su ji duk abin da aka yi a ɗakin tsafi da soya mutum da farfesun jirajirai da aka yi, aka ce in an buɗe littafin sai su ji magana dar asirinsu ya tono. To idan hakan ta faru fa, Ubangiji yana cewa:
وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
To wannan sashin jama'a kafirai da aka faɗi mugun halinsu, sanda suka karaya ga yadda suka koma ga Allah da ya ɗanɗana musu tausayawa, ya musu ruwan sama, ga irin yadda suka burtse suka koma suna butulci. To ba fa su kaɗai ba ne, inda kafir ya ansa sunan kafircinsa, to haka fa duk suke. Ubangiji ya ce wai za a zaƙanan nasa, kuma idan muka ɗanɗana wa mutane kafirai rahmatan, wata ni'ima, ba ma ta ruwan saman can ba, farihu biha, sai su yi ta annashuwa da ita, fankama, cika baki, waye ya su kaza kaza, a dake shi su biya. Da menene? An ba su wata 'yan ni'ima, ko ta mulki ko ta ya kaji mutum ya ce in kai wasa a ɓadda kai. Yawa ya je yana da rai, yana da lafiya, yana da kaza. Ko kuma ce ya ce wai zai tsaya da kai, ya ce to nawa yake da shi a aljihu? Ya ce to ku raba kaza kaza kaza, in ya ja ko ku murɗe mawuya. Farihu biha, sai su dinga annashuwa da dukiyar, wato farin ciki na tinƙaho. Wa in tusibuhum sayi'atun, to tunda zaman duniya ne, in samun suka yi a wannan karo, ba lalle wani lokacin ma ta juya su sake ba. Wani lokacin buloniyan bana shine dan da Ɗan dakon baɗi watakila. Wani ce, haba, daga buloniya a koma ɗan dako? To bari gaya maka wani ma, daga triloniya ma ana zama fursuna, amma duka da safe. Ɗan dakon shi ma ana ma duka kullum? To wanne ya fi ƙarfi? Yawa, to ɗan dakon ai gajeren zango ne, da ba ya yi annashuwa ba. To in Allah ya juya sai zama fursa ne wanda an rufe shi a duhu, a ce kuma dukan safe daban, na rana daban, na yamma daban. Ana yi. Yawa, in dai wannan duniya ce ana yi. Kuma ba Allah baya bari aiwa wani haka ɗin, sai in shi ya nemo masifar da kansa. Allah ya ce bima qaddamat aidihim, wannan mugun abin da ya same su sanadinsa abin da hannayensu suka gabatar ne na ɓarna. To in aka kama su da laifinsu, aka jefa su cikin musiba, Allah ka mana tsari. Idahum yaqnatun, sai ga su sun ɗebe tsammani. Ana ce to in wani ya je wajen ce masa to Allah ya fidda ku, sai ce wai wai ai shi wai ba zai fita ba, shi kan ya shiga. Ko ciwo ne ya kama ya kace masa Allah sauke, sai ce a ba irin wannan, ai wannan ba zai warke ba. Yawa, to dan menene ya ɗebe tsammani? Kaga mumini musulmi baya ɗebe tsammani, kafiri fa Allah ya tsare mu. Ci gaba.
أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
To jama'a, samun mutum dukiya a duniya waƙa da waƙa ba ma'aunin nasarar lahira ba ce, sai in an yi aikin da Allah ya ce da dukiya. Ai ta matsuka mutum baya da kokwabo ba ma'aunin tsira a lahira ba ce, sai in ya yi haƙuri da talauci. Saboda haka Allah ya nuna maganar samun duniya da wahalar duniya jarrabawa ce. Awalam yarau, shin ba sa sani ne, ba sa gani, wato ba su san annallah tabbas Allah yabsudur rizqa, yana shimfiɗa arziki mai yalwata liman ya sha'u, ga wanda ya so ya yalwata masa, imtihanan, don ya jarraba shi, a bashi ko ta ina nasa ne. Ya dinga cewa gidansa 2000. Yawa, kaga wanda yake ana cewa to in baka kawo kuɗi yau ba fita, ai suna da bambanci da wannan. Wani kwanan da ya jiya zulumin an ce ranar da aka bashi ya fita ta kusa. Wani kuma ya gina gidaje sun kai 1000, sai dai ko a Abuja ya gina, in guri ya yi guri sai ya gudu ya bari a rasa wanda ya yi gidan, ko ba a yi? To kaga inda tsarin samu ne na duniya da yalwata ko kunci, kar a ce da shi za a auna nasarar lahira. Kowane ɗayan sai an bi Allah da shi. Wanda ya samun ya bi Allah da samun, to aljanna dindibis sai shiga in Allah ya yarda. Ya za ce a azumin nan mutum ya leƙa gidajen marayu, ya sauke musu buhunhunan gero da dawa da shinkafa da kayan marayu na sallah. Kasan samu ya karɓi mai imani. Ya leƙa ya ga wane da wane kwanansu ya ƙare, ga 'ya'ya maza ga 'ya'ya mata. Ya ce ai Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, waɗanda suke 'yan uwan juna na hakika masu imani ne. Saboda haka yara ka kuyi kuka, mahaifinku na da 'yan uwa na imani, a kai kaza gidansu, a kai kaza gidansu, a yi lissafin kuɗin makarantarsu zan biya, a yi kaza, a yi kaza. Ai ana yi. Wa ke yi? Mumini. Yawa, an wani wanda ba mumini ya yi ba sai mu ce kai maza ka musulunta, don in ka yi ba don Allah ba, ba lada. Wanda ya da imanin shine da nasarar duniya da lahira. Saboda ka samun duniya Allah ne ya fi rizqa liman ya sha, yake yalwata arziki ga wanda ya so ya yalwata masa imtihanan, don ya gwada mutumin, wa yaqdir, kuma sai Allah ya kuntatawa wani.
Kaga mutum ga ƙarfi ga abin, inda za a haɗa masa kumamun masu kuɗi sai ya saba guda biyar a wuya ya tafi da su, amma shi ba kokobo. Wani abu mamaki, mutum wani mai ƙoƙari ya ga shi dai ba zai tumasanci ba, ba zai barace-barace ba. Ya je wani guri aka bashi yanki na wata fadama, ya ce ya samu wata mai tuwo, ya ce mata to da Allah shi fa da kuɗin abincin safe da na rana, zai noma tumatir, alayyaho da abin nan kayan lambu, amma za ta riƙa bashi tuwon karyawa, ana rubutawa da na rana, ana rubuta da na dare. Ta ce to ka je ka yi, Allah saka mata da alheri, Allah saka mar da alheri. Ya je buɗe daji yana yi yana ban ruwa, aka gama da tumatir ya ya zo aka yi lissafin kuɗinta, ya ce ke in ka ga yawan kuɗin sai abin ya baka mamaki, mutum ɗaya. To ku duba abin da muke ci muna sha, wani fa abin da Allah ya bayar ya ci da safe da rana da yamma baya lissafin Allah ya rufa mara asiri. Ga wani daga shi sai cikinsa, da ya nomar Allah ya mata albarka ya samu ya biya bashi, tun ka raba kuɗin gaba ɗaya ya samu kashi biyu, kashi ɗaya ya tafi ciki. Bahaushe ya ce komai ka gani abin da ciki ya rage ne. To saboda haka, amma dai ai bai abin kunya ba shi kam. Daga nan kuma ba sai ya sa ya shiga wata sana'ar da jarinsa ba, sai Allah ya albarka. To me yasa mutane suke wasa da darajar da Allah ya ba su, su koma roƙe-roƙe da barace-barace? Kai masu roƙe-roƙe da barace-barace, ku yi ƙoƙari ku samu sana'a, amma fa gara ku wani ya koma kidnapping ne, an kashe 100 shekaran jiya watakila. To kai nakawa zai zo ya ce wanda ya sha wuya ya ce da Allah da dan wani kuɗi nan haka ba nin dama fura, shi ma ana kama shi ne? Yawa ɗan kidnapper fa. To kaga wani ya fi wani. Saboda haka wanda ba da sana'a Allah ya bashi, kuma Allah ya yawaita mana masu samun sana'ar halal. Allah ya nesanta mu daga neman dukiya ta haram. Wa'yansu sun yi asarar duniya, sun yi asarar lahira, garin neman su kama mutum su ce ya zama kayansu. Allah ya kiyaye. Saboda haka wayannan abubuwa na karatun Alkur'ani mutum ya zo yana karantawa ko yana ji, dan Allah jama'a mu riƙa yi da tunani da lura, domin darussan da suke ciki albarkar da Allah ya kimsa ta kai ta kawo, kuma albarkar nan ta duniya ce da lahira. Inna fi zalika, lallai cikin wannan darussa da Alkur'ani yake yi, zancen Allah, la'ayatin, wallahi akwai ayoyi, liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke imani. Allah maj'alna minal mu'minin waj'al ahlana minal mu'minat. Ci gaba.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون.
To ya jama'a saurara Alƙur'ani arziki, Allah ka mana dace. Ya jama'a mun je duk samun da mutum ya yi Allah ya bashi ne don ya jarraba shi, wanda ya da kyau da dukiyarsa ya ga da kyau a lahira. Allah ka yalwata mana dukiya halaliya, Allah ka sa mu yi da kyau gobe kiyama, Allah ka karɓa ka sa mu ga da kyau, ka shigar da mu aljanna ka ta firdausu da rahamarka. Jama'a banda sakaci a ciyar da dukiya dan Allah. Ubangiji ya nuna in za ka fara taimakawa kar ka zamanto inuwar giginya nan nesa ka sha wato daɗinki. A'a, ka zamanto tun daga na kusa ɗin. Karantarwa ce ta musulunci daga Allah ya ce fa'ati zal qurba, saboda haka ku baiwa dangi na kusa haƙahu haƙƙinsa. Don kana da kusanci da mahaifiyarka da mahaifinka, ko sai na yi dogon bayani? Yawa, waye tsakaninsa da mahaifansa da mahaifinsa ba kusantaka?
To, uwa da uba na da haƙƙi akan 'ya'yansu ko da mai shakka? Makusanta ne, Allah ya sa akwai haƙƙi. Suna da haƙƙin ka kyautata musu farar ta fari kan aji a waje, yabo da godewa Allah da addu'o'i masu tsabta daga uwa da uba su fara fitowa. Mu kyautatawa mahaifanmu, mahaifan da suka yi rainanmu a ciki har suka durƙusa, Allah ya buɗe idansu lafiya suka haife mu, kar mu manta su. Suna cikin zalƙurba, danginmu na kusa, da wa da ƙani da ya da ƙanwa da dangin uwa da dangin uba, in ka samu su shaida. Yawa, don me suna da haƙƙi. Kai da kanka kaga ko mutane ma ko ba su yi karatu mai zurfi ba, wato sai ka ji shari'a na fitowa daga bakinsu. Idan aka zo aka ce ga wani can malam ciki ya murɗe shi ko kuma ya samu shanyewar wata gaba, Allah dai ya kiyaye duka. Ya ce ba a san danginsa ba. Sai ka ji mutane ce to ba da yan uwa ne, ko ba a faɗa? Kaga ashe duk wani wanda ya shi yake da haƙƙi a gurinsa, to yana da shi akan yan uwa kafin na waje. Ba da yan uwa ne, ya ce to ai ba a san su ba. Kaga kenan inda yana da yan uwa su ya kamata ko, dan me yana da haƙƙi a kansu. To tunda za ka shiga matsala a ce ina yan uwansa, to ran da kuma ka samu, to ati zal qurba haqqahu, ku baiwa dangi na kusa haƙƙinsa. Allah ya riga ya sa akwai haƙƙi a dukiyar dangi na kusa. Wal menene? Wal miskina, kuma ku baiwa talakawa miskinai haƙoƙi. Ya ku masu mulki, ya ku attajirai, ya ku masu ƙarfi, ya ku masu hali, ya ku masu faɗa aji. Kar a bar talakawa su zamanto duk kokawa in aka a kansu za a faɗi, ai taka-taka da su. Suna da haƙƙi akan gwamnati, suna da haƙƙi akan maluma, suna da haƙƙi akan danginsu na kusa. Kar a fashe a bar su, ai ta magana ba a sa su a ciki. Wabna sabil, ko da mutum yana da samun ya baro garinsu, da Musa garin wani kyanwa ce, ko ba haka ba? Ya je a can mai kuɗi ne, nan ya zo garinku baya da kokobo. To kuɗinsu na garinsa ne zai mara aiki a inda ba kokobin? To in musulmi ne yana da haƙƙi a mutan wannan gari, don Ibnu sabil ne. A Alƙur'ani akwai taimakawa wanda guzurinsa ya katse a cikin 'yan uwa musulmi. Kuma addinin musuluncin nan, samun ka za ka yi wa'azi da shi, mulkin ka za ka yi wa'azi da shi, ilimin ka za ka yi wa'azi da shi. To wanda ya zo ya taimakawa Ibnu sabil a gunda ba shi da shi, ran da Ibnu sabil ya koma cikin dukiyarsa, inda za ta ɗauro kai ma kai tafiya ku haɗu, ya tuna shi ne wanda ya ba shi kaza sanda ya je garinsu, kana tsammanin ya tashi ɗebowa nasa fa sai fi naka, don kai hannu baka hannu ƙwarya kai ka ba shi. Na san wata ƙasar da shugaban ƙasar ya yi fursuna, wanda suka makirki a gidan yari, da ya fito Allah ya sake jarraba shi ya mai da shi shugaban ƙasa, masu taimaka da tuwo su ma sun baje koli. Yawa, ko ba haka ba? Ka ga ashe wato kayar a baya ka tsinta a gaba. To ba ma dan wanda ba mu yi dan Allah mai sanya alheri ya sadu da mutum a duniya da lahira. Ubangiji bayan ya ce menene zalika, wancan darasi da Allah ya nuna mana mu ciyar da dukiya saboda shi ga danki na kusa da talakawa da wanda guzurinsa ya yanke ya zo garin ku, to zalika khairun, wancan darasi fa shine alheri lillazina yuriduna wajha Allah, Ga wanda in sun tashi bayarwa ba dan riya suke ko dan sum'a ba, ba sun yi dan a gani a yawa musu ne mutum ya yaba ba, wanda baya da wuta baya da aljanna, ba dan shi suka yi ba. Ba sun yi ba ne dan wani kwaɗayin a biya su wata ran, dan Allah mai akwai suka yi. Wanda ya bayar da wannan abin yuridu na waje Allah, suna nufin sun fuskanci Allah ne da wannan, dan Allah suka yi. To wa ula'ika humul muflihun, kuma wayancan su ne masu samun babban rabo gobe kiyama. Dan Allah ne da duniya, Allah ne da lahira. Kuma da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, billahi lazi la ilaha illa huwa, Allah ne mai bamu. Allah ka sada mu da alherinka na duniya da na lahira. To don Allah ya hana mutane rowa, ko kuma mutum ya ce ba zai yi abu don Allah ba, in bashi ya baka sai dai ka ƙara ran da za ka biya. Ka ga mai yin wancan riba fa ta shiga ciki. To Allah ya hana. A gaba ya ce me?
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
To Ubangiji Madaukakin Sarki ya ce wa ma ataitum min riba, da wani abin da kuka bashi kuka bayar da shi ga wani dan kukuna da samu, amma halinku ba za ku iya dan Allah ba, sai dai ku tatse wannan ɗin. In ka bashi bashin kaza, ka ce ran da ya zo biya ya ƙara. Jama'a, daɗi ne yake sa mutum cin bashi ne? To wanda ake neman ya ba da bashin shi kuma mai hali ne ko mara hali? To ya kai mai hali, an wahala an ce ka taimaka ka ba da bashi ba kyauta ba, za a biya ka, kuma ba da bashin addini ne, biyan bashin kuma adalci ne. To sai kuma ka ce to kai za ka bashi tunda ya wahala, amma duk girman kan nan ɗogogoran da zai biya ka ya ƙara maka, ka ƙara a naka. Riba fa ke can a wani sashin. Wata kuma ribar bayan an riga an bayar, idan ranar ta zo kukin ta yi kukin, wanda ake bi bashi bai samu ba, sai a ce to an sake ɗeba maka sati ɗaya ko wata ɗaya, amma kuɗi na nan na haihuwa. Yawa, tun da baka biya akan lokaci ba, kuɗi ya haihu. Irin bankin Yahudu, bankin Nasara, sun cuci duniya ba iyaka. Allah, Allah ka canja. Ubangiji ka dawo da mu kan tsarin musulunci, tsarin tausayi, tsarin adalci, tsarin taimakakeniya don Allah. To duk wanda kuka bayar dan ku karɓi kuɗin ruwa riba, to da Allah da ƙaruwa da raguwa ba sai Allah ya nufa ba. To in an yi ne dan ku ƙaru kuɗin ku ya yawa, to wannan kun daɓa a ƙarba zai nasara ba. Allah ya ce in kuka bayar liyarbu fi amwalin nasi, sun bayan ne don su ƙaru da ninninka tarin dukiya daga abin da yake dukiyar mutane wacce suka tatsa kenan. To in manufar ke can, Allah da yake sa abu ya ƙaru ɗin, fala yarbu inda Allahi, ba zai ƙaru ba wajen Allah dan ba zai ba da lada ba, kuma shi Ubangiji ba zai sa albarka ga dukiyar da aka tara ta hanyar tatse mutane ba. Sai an tatse dukiya, an tatse dukiya, kana jin banki kaza ya yi tashi, wata ran sai ka ji rugugugugu bankin ya kare. Jama'a, ko banki baya karewa? Kuma da yake ƙungiya ce ta yawanci ba wanda aka gina shi akan riba ba tausayi. In ka karɓi kuɗinsu su ce yana nan yana haihuwa, ko ka samu riba ya shi yana ta girma kawai, in baka samu ba ma yana nan yana taruwa. Amma ran da ya rushe, jama'a, wanda banki ya rushe aka ɗebo kuɗinsa aka bashi a duniya guda nawa? Wallahi in suka sarƙa wani fom suka ce ka sassa hannu ta nan kan ka ɓille a dawo maka da 10,000, to sai ka ta yawo a duniya ka rasa wanda aka ba.
Ko nawa ne kuma a kuɗin naka. Amma fa su idan ka biya su, ka biya su, ka biya su, saura 10,000, ka ce bari ka samu yar inuwa ka tsaya ka huta, ran da ka koma sai su ce ai 10,000 nan ta zama 100,000 yanzu. To kaga wannan abu ba dan dai yana samun wato rashin haƙuri ba, mutum ya je ya ɗaure kansa ya ƙunduma cikin banki, kaga mutum yana rama ga kuɗi a hannunsa ba alama kuɗin, ashe bashi ne. To Allah ka kuɓuto da bayi, wanda bai shiga da ganganci ba, Ubangiji ka ƙwace shi. Dan billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda ya bunduma banki da zurfi kan ya bullo, wallahi watakila wani sai 'ya'ya da jikoki ma. Kan fasu ba mutum bashin yawanci sai sun mallanya an ɗaure shi tam su kira lauyoyi, watakila ba irin su Ali Sange ba fa. Su ce musu ya sa hannu a can, ya sa hannu a can, ya sa hannu a can. Idan ya gama sa hannun, da zai karɓi miliyan 100 ranar, a ce sai ya ji wa'azi ya ce a gaskiya abin da hatsari, ya ce kai banki ga kuɗinku, rannan fa ya karɓa, ya ce ya mayar, wallahi sai ya yi asara. Nawa ya kashe? Amma dole sai ya yi asara. Ya ce a ɗarikan, ya ce ko ya fasa sai an bi shi miliyan 2 zuwa miliyan 3 idan ya karɓi bashin miliyan 100 ɗazu ya fasa yanzu. Su kaga jama'a, wallahi mu yi haƙuri, mu yi taka tsantsan. Wuya mushigiya ce. Wallahi idan mutum ya yi haƙuri sai ka ga abin Allah ya yaye shi. Amma mutum ya zo ya ce wai zai yi takarar dukiya da kuɗin banki, kai baka gano ba, in ba sa ba in ka ƙunduma to biya sai 'ya'ya. Yawa ka bautar da kanka, ka bautar da 'ya'ya, ka bautar da jikoki, in ba kariya Allah ba. Allah kiyaye mu. Allah ka kuɓutar da duniya daga wato sarƙaƙiyar kuɗin riba. Allah ba sa masa albarka, fala yarbu indallahi, baya ƙaruwa wajen Allah. Jama'a duk abin da muka samu mu yadda Allah ne ya bamu, mu bi dokokin Ubangijinmu na tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji. Wa ma ataitum min zakati, duk abin da kuka bayar na zakka, dukiyar da ta kai nisabin zakka, ka da haƙƙin Allah ka bayar. To amma kaka bayar dan ama washi. Turiduna wajhallahi, kana nufin Allah ne da wannan, ba yaban mutane ba. To masu fidda zakka Allah ya nuna su ya ce fa'ula'ika humul mud'ifun, wayannan su ne wanda za a yawaitawa samu. A ba da zakka a ga aiki da cikawa, ba za a ga ƙarshen ka ba. ‘Ya'yanka sai sun yi albarka, ƙasarku sai sun yi albarka, masana'antunka sai sun ɗigira, bayanka sai an ci amfaninka, kana kabari Allah na baka lada. Ci gaba.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون.
A ciyar da komai na ciyarwa don Allah, ciki akwai zakka. Allahn da za a ciyar domin sa, Allahu allazi khalaqakum, shine Allah wanda ya halitta ku. Jama'a ai ba wani mahalicci sai Allah. Thumma razaqakum, sannan kuma ya arzuta ku abinda da baka da ko kwabansa sai gashi duk naka ne. Wa ya bayar? Allah. Jama'a ba mai arzutawa sai Allah.
Thumma yumitukum, sannan Allah duk abin da ya baka na halittar da arzikin a nan duniyar, to fararre ƙararre, hatta ran wata ran babu. Thumma yumitukum, sannan sai Allah ya karɓi rayuwarku bin qida'i ajalikum, dangane da yankewar ajalinku. Thumma yuhyikum, bayan an yi wannan ba fata ƙare kenan ba, bayan mutuwa Allah zai tayar da ku bil ba'thi, wato ran tashi alƙiyama don fuskantar hisabi. Allah ka mana hisaban yasira. To ga ainihin halittawa, ga arzutawa, ga karɓar rayuwa, ga rayarwa bayan mutuwa. Hal shin min shuraka'ikum, duk wanda kuka ɗauko kuka ce ku agunku shine abokin tarayyar Ubangiji, to akwai ƙwara ɗaya daga cikin abokanan tarayyar taku, man yaf'alu min zalikum min shay, wanda yake aikatawa daga wayancan abubuwa da aka zano su, ko da ƙwara ɗaya akwai mai yi? Jama'a, akwai mai halitta sai Allah, akwai mai arzutawa sai Allah, akwai mai kashewa sai Allah, akwai mai tayar da matacce bayan mutuwa sai Allah. To saboda haka duk wanda ya kama wani abu ya haɗa shi da Allah, ba wanda yake ɗaya daga cikin wayancan abubuwa da aka jero. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Tsarkakar sarauta ta tabbata ga Allah wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka gabarin a haɗa shi da waninsa. Amma yushrikun, gabarin abin da mushrikai suke tarayya da Allah, su suke wahalar banzan su. Allah ba zai aunu da ko ɗaya daga cikin wanda suke siffantawa da Allah ba. Ci gaba. To alhamdulillah, nan za mu tsaya insha Allah. Gobe kuma sai mu tashi akan aya ta 41 ko. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.